له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa ci gaba da karatunmu na mako-mako na littafin Sahih Bukhari bayan dawowa hutun sallah, wanda mun ɗau lokaci mai tsawo a kusan tun 17 ga watan biyu, wata 5 da 'yan kwanaki kenan, sai yau Allah ya kaddara dawowarmu don ci gaba da karatun wannan littafi, wanda idan ba a manta ba, a zamanmu na ƙarshe mun kwana a cikin kitabin da'awat. Insha Allah ya kulli mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, kitabir riqaq, a littafin da ke magana akan ar-riqaq. Ar-riqaq jam'i ne na, ko kuma jam'insa shine ar-riqaq, daga mai ar-raqiq mufradinsa. Abinda yasa ake cewa da bawa ar-raqiq, kalmar raqiq din an ciro ta daga ar-riqa, wadda riqa tana nufin ar-rahma, tausasawa. Shi yasa ar-rifqi, tausasawa, tausayi, rahama. To babin da ke magana akan abubuwan da suka yi bayani game da sa zuciya cikin haƙuri da tausayi da kuma mai da al'amuranka zuwa ga Allah, mai da al'amuranka zuwa lahira, da karanta tunanin duniya da kuma burin duniya ɗin. Domin da hadisan da za a kawo a cikin riqaq, domin ka kula shi asalin bawa, bawa ba bawa bawa irin mu a ce bayan Allah ba, bawa wanda yake ƙarƙashin bauta, kulawar wani, ai gaba ɗaya shi ƙarƙashin wani abu yake wanda baya jin daɗi, domin dai shi a ƙarƙashin wani yake, shi dukiya ne ma a wurin wani, da haka a ƙarƙashin wani yake, cinsa, shansa, komi. Shi kuma kasabi ne, wato wani abu ne da shi zai je a nemo kuɗi da shi, kamar yadda ka san kana da doki kai amfani da shi, ko kana da rakumi kai amfani da shi, ko jaki kai amfani da shi, to haka shi ma wannan kawai dai shi wannan ɗan adam ne. To idan aka ɗauko riƙa aka aje ta a mahalli irin na mutane waɗanda suke da hurriya, ba bayi ba, ma'anarsa tana nufin wani mutum da yake rayuwa a ƙarƙashin tausasawa zuciyarsa ba tare da ya yawaita buri ba, domin tsawaita buri a rayuwarka abu ne wanda yake da alaƙa da me? Wahaltar da rayuwarka, domin kai burin wannan, daga wannan burin ka bai cika ba, ka tafi zuwa wannan, in burin ka bai cika ba, ka tafi zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, haka abubuwa da dama za su tafi faruwa. An gane? To da haka ba hutu. Amma wanda yake ya mai da lamarin zuwa ga Allah, ya sauƙa wa rayuwarsa yanayin da ya samu kansa, to sai ya zanto, amma ba yanayin da ka samu kanka na dole ba fa. Wannan kana sane ka zaɓi rayuwar da za ta tausa wa zuciyarka, kyauta mu'amala ka tsakaninka da Ubangiji, karanta burin duniya, yawaita tunanin lahira, mai da al'amuranka gaba ɗaya zuwa ga Allah da tunanin lahira. An gane? To sai ya zanto an samu mai arriqa. Babu la Aisha illa aishul akhirah. Al-imam al-Bukhari, Allah ya mishi rahama, ya ce babi wanda yake bayani game da ita dai rayuwar nan, babu wata rayuwa idan ba rayuwar lahira ba. Ma'ana ta duniya karantatta ce, gajera ce, kana ma cikin jin daɗi za ta iya kaucewa ta baka. To don haka rayuwar lahira ita ce rayuwa ta duniya kuma ƙarama ce. قال حدثنا المكي ابن إبراهيم قال أخبرنا عبد الله بن سعيد وابن أبي هند عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، ما يكي da mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce: ni'matani maghbunun fihi ma kathiru minan nasi. Akwai wasu ni'imomi guda biyu, ni'imomi manya-manyan ni'imomi guda biyu, magabunun fihi ma kathiru minan nasi, da yawa daga cikin mutane an ribace su, da yawa daga cikin mutane Wannan damar ta kubuce musu, an ribace su a ciki. A gibnu, idan an wa ba'un ɗin ɗauri, yana nufin wanda aka daki hancinsa a kasuwanci, wanda ya je kasuwanci aka daki hancinsa. To ba za ka ce ni'ima guda biyu an daki hancin mutane aka yi ba, Hausa ba za ta fito ba. Amma idan ka ce ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane an ribace su, in dai ka samu ni'imomin nan guda biyu kai suke da su, an wuce da kai, an ribace ka, kayi asarar su. Idan kuma ka ce algibanu, babu da aka mata fatiha, to sai zanto asara mutumin da dolo wanda ba shi da wayo, ba shi da ra'ayin kansa. Shi ma'ana duk inda aka ja shi nan zai bi. Shi ba shi da ra'ayin kansa a komi, kawai inda aka yi magana kawai zai yi, gobe kuma ya iya canza ya koma wani. Ma'ana shi ba shi da wani ra'ayi nashi tsayayye. To wannan duka dai bugun hanci sunansu, duka dai alama ce ta me, ta sokwantaka, a ce wannan sakare ne ko soko ko dolo. To da haka ni'imomi guda biyu da dama daga cikin mutane an ribace su, sun yi asararsu. As-sihhatu, lafiya. Idan Allah ya baka lafiya, to abin da Allah yake so kai amfani da lafiyar wajen abubuwa da dama na lokacin da kake da ita. Ko da harkar duniya za ka yi, idan Allah ya baka lokaci, ya baka dama, to yi amfani da dama. Idan ka bari dama ta wuce, to zai zanto dama ta wuce, ba lallai ba ne ta ƙara dawowa, kuma kila kai lokacin ka ma ya kusa kaiwa. To haka kuma idan ɓangaren addini ne, idan Allah ya baka lafiya, baka gane ni'imar lafiya sai lokacin da ka je ka samu kanka a asibiti, ka je duba wani, za ga wani bashi da lafiya, wani rashin lafiyar tashi ma ya rame, ya kwanjame. Wani za ka ga a yanayin da yake na rashin lafiya, za a ce wannan watansa kaza rabon da ko magana yi. To lokacin za ka gane kai lafiyar ma'anarta. Wani za a ce ai wannan da ake gani watansa kaza ko zama baya iya yi, wani sai dai a kwanta a tayar. To kaga ba shi da ikon da zai yi abin da kai zaka iya yi. To dan haka lafiya dama ce babba, idan Allah ya baka ita take amfani da ita akan abin da ya dace. Wal farag, haka kuma da rara. Rarar lokaci, ya zanto kana da time isasshe, kana da rarar lokaci, amma sai ka ki amfani da rarar. Kana da damar da zaka yi abu, sai ka ƙi yin amfani da damar ka. Wannan shi ma zai sa gaba ɗaya kai asara. Domin idan muka kula, ko da muna ƙananan yara, abin da iyaye suke fara yi sai a tura ka makaranta allo, saboda ko makarantar islamiyya a yanzu, saboda da abin da zaka haddace ba na farko ma da yaro bai san wata damuwa ba. Shi damuwarsa ya ci ya sha, sai ya ga wani abu da yake so a saya mashi, in ba wannan ba sai wasa. Wannan shi abin da yaro ya sani. To duk lokacin da abin da ake gaya mashi yana haddacewa, yana zama a kwakwalwarsa, da bambanci da wanda yake yana da uzurruka. To haka gwargwadon yanayin shekarunka, gwargwadon yanayin uzurrukanka, sai ta zuwa, sai ta zuwa. To da ka girma sai aure. To daga magana aure kuma, daga nan da an yi aure, to shi kuma ya lalace. Duk wata dabara ka in dai kai aure, to kuma shi kenan ta warwaje. Wani lokacin baka da aure ka fi zaman lafiya. To amma a lokacin da kake matashi kana sha'awar mace, baka gane wannan. Ƙoƙarin ka kai dai ka kai gare shi tukuna. To in ka kai gare shi sai mai shikenan ka zo. To daga baya sai kuma ka zo ka fara tunani, abubuwa da dama za su zo su harkice maka. To sai ya zanto baka da dama. Akwai abin da kai kanka kana so, ba wai baka so ba ne kai shi a addini, amma baka da lokaci ne. Amma kuma lokaci yana da dama, kana da lokacin da zaka tsara wa kanka ka amfani kanka a rayuwa, ko lokacin da zaka amfana kai abu wanda zaka mora. To amma idan zuciyarka ba ta sa wannan abun ba, to ba za a baka dama ba. Sai ya zanto dukkan lokacin gaba ɗaya, sai ya zanto rayuwarka ta tafi babu albarka. Amma idan a zuciyarka kana son wani lokaci da ka ware wa addininka, wani lokaci da ka ware wa Ubangijinka, insha Allah sai Allah ya sa maka wannan abu. Wanda ya kwanta da zuciyarsa, ka je kwanciyar bacci sai kwanta, kana kwanciya sai kai subhanallahi 33, Allahu akbar 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Kana kwantawa gaba ɗaya tunaninka ya kuma zuwa ga Allah, hisabunka tsakaninka da Ubangiji. To insha Allah in ka kwanta da wannan niyyar ko ba za ka makara sallah asuba ba. Ku gwada gani, ba wanda zai makara sallah asuba ko ƙarfe da kwanta ko sai Allah ya tashe ka daidai wannan lokacin, daidai lokacin sai ka je ka yi sallah. Amma idan ka zo kwanciya wannan subhanallahi 30, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da dama cikin ku ba ku yi, Ba kwa iya yin ta, kuma alherin ta babba ne, ba waye zai iya sai wanda Allah ya so shi ba. Amma so kai abin san ka, kai ba ka sai a baka ka yi. Ga ka an ba kana zaune ba a wanda zaka ɗau wayarka ne kana duba ta, kana chatting, kana duba, kana duba, bacci ya ɗauke ka. Ka ce sai ka karasa kallon wani abu ko duba wani labari. Maimakon a lokacin ko ba za ka yi sallah raka biyu, subhanallah dai kana kwance za ka yi in yaso ka yi 34, alhamdulillah 34, Allahu akbar 34, shikenan kwanta, sa kyakkyawan tunani a zuciyarka, wallahi sai Allah ya tashi ka da asuba. Ya baka iko ka je ka yi sallah, an baka dama. Amma idan ka zo kwanciya ka kwanta da tunanin abubuwa na burin duniya, to gobe wannan da kaza, wani ma ba duk a maganarsa har ya gaba ba insha Allah gobe za mu yi kaza, kawai kamar gobe sai mu haɗu sai mu komi gobe, komi jibi, rana ka shi kan ba shi da tsarin in Allah ya kai mu ko Allah ya yarda ko ba shi da wannan tunanin. To sai a hana shi albarka abu. In ya kwanta ba zai tashi sallah asuba ba, ba zai yi ta. To kaga daga nan kuma in dai kawaye gari ba kai sallah asuba ba, to za ka tsinci kanka cikin damuwa. Abin da za ka yi shine za ka tsinci kanka cikin damuwa. To daga nan kuma al'amari ya lalace. An gane? To idan ka samu rarar lokaci ya amfani da ita. Da haka ni'imomin nan guda biyu, da lafiya da rarar lokaci, time, Allah ya baka isasshen lokaci, ya amfani da su kafin lokaci ya ƙure maka. قال عباس الأنبري قال حدثنا صفوان بن عيسى عن عبد الله بن سعيد ابن أبي هند عن أبيه سمعت ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. To menene mudabakar wannan hadisin da babu? Kitabul Riqaq. Menene alaƙar su? Me mudabaka? Idan akwai mudabaka, me mudabaka da babu la aisha illa aishul akhirah? Bismillah. Mudabaka ta farko ta kitabi?
A cikin wannan hadisi da wannan babu.
Eh. To ta ɗaya da ta biyu.
Na lafiya da mutum Allah ya bashi ya amfana wa ita rayuwar lahira ba ta buƙatar a ce ga wani lokaci da ake buƙata da sai kai amfani da shi. Dama ita rayuwa ce da'ima wadda ba a buƙata a ce wai kana da wani lokaci ƙayyadadde.
A ina?
A ranar lahira. Ba wani A duniya kuma lokaci ne da yake da ƙayyadadde.
To a ranar duniya ba. Dan haka
ake so ka ci ribaci wannan lokacin kada wannan lokacin ya wuce.
To ai fasara ƙarin bayani kan abin da kan. To me alaƙar su da babu yayi? To me alaƙar su da kitabul riqaq?
Alaƙar su shine alaƙa ta cewa mutum kada ya duba cewa yana da wani extra time da har zai shagalci ya bar wancan lokacin har ya wuce masa. Saboda rayuwar duniya daban, rayuwar lahira daban. Yasa aka ce babu wata rayuwa sai rayuwar lahira.
A babi ba?
Ma'ana rayuwar duniya ba da dawwamammiya ba ce. Ya kar mutum ya shagala.
Idan ba abu ne sai da
Yasa aka ce to ya ribaci lokacinsa. Da aka ribacin
To ai kitabin riqaq littafin da ke bayani akan tausasawa, to sai me alaƙa su tausasawa da
A fahimta ta, kamar riƙa ba mutum sai ya ɗauki kansa a matsayin bawa. Ya ɗauki kansa a matsayin bawa, bawa bai da wani lokaci nasa na kansa. Idan duk rayuwarsa da yake yana rayuwa ne a ƙarƙashin ubangidansa. In mutum ya ɗauki kansa a irin wannan rayuwar, zai rayu a duniya lokacin sa yana amfani da shi kamar yadda wancan bawan yake amfani da.
To kaga in sai a ɗora magana sa akan magana, to sai su tafi gaba ɗaya. Idan aka ɗauki.